Yawa, ke ce mahaifiyar Sayyida Amina Nashe. Da farko za mu so mu ji sunanki.
Sunana Sayyida Maimuna.
Sayyida Maimuna, ya aka tsinci kai a cikin wannan babban rashi da aka yi?
Wallahi na tsinci kaina a cikin halin rashin Amina. Babu abin da zan ce da Allah sai godiya. Amma da na ga da ta rasu nan na ƙara ganin baiwarsa a kanta. Babu abin da zan ce sai dai in fatan Allah ya ji ƙanta, Allah ya haɗa ta da shugaba. Soyayyar da take wa shugaba, Allah ya Ubangiji ya haɗa su. Allah ya sa mata rahama a cikin kabarinta. Allah ya sa ba ta juriyar. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama. Babu abin da zan ce sai addu'a kawai. Na gode, na gode. Allah ya saka da
Ita Sayyida Amina Nashe ita ce ita kaɗai ce yarki ko kuma akwai wasu bayan?
Akwai wasu, amma a nan inda nake ita ce babba. To sai i zama akan tafiya ta shugaba, idan duk sanda zan je gurin maulidi tare za mu je, ko da makaranta suka je suna dawowa sai mun tafi. Cikin yardar Allah tun bana zuwa da su, ba zan manta ba, 'yan biyun ma'aiki ta ce, ba sai ya dame mana ga ki da yaranki, a sa su su ma su shigo cikin ƙungiya, su ma ai masoya annabi ne. Daman ita tun tana yarinya ba zan taɓa mantawa ba, ba tafi irin 'yan shekara 4, 5, sai in ji ta tana ta irin nuna waƙe-waƙe, sai kuma ta dinga nuna min cewa, "Umma, ina sha'awa zan yi ƙasida, ya zan yi na yi ƙasida?" Sai in ce mata sai dai a hankali. Sai ta ɗau ƙasida tana yin ta, sai ya zama in ce ai baki iya ba, saboda baki bi irin yanda duk dai zaki iya ba, sai a hankali. To ashe dai yarinyar nan tana da wata baiwa. Ƙarshe ni dai muna tare muna shiga ciki da ƴar uwarta, wallahi wa'yansu da yawa ban san su ba, ta dalilin ta na san su. Sannan ita kanta ta dalilin wannan halara da take ciki ta ƙara shiga cikin jama'a, aka ƙara saninta, aka ƙara santa. Sannan kuma ta zauna da kowa lafiya. Ban taɓa jin wani ya tare ni a cikin ƙungiyance ko a ina a ce ta yi wa wata ko rashin kunya ko wani ba. Kuma ko zama ne ina gefe ɗaya za ta jawo ni ta ce ga ummanmu, haka za a zo a zauna a gaida ni. Na gode, babu abin da zan ce.
Da yake kamar yadda kika faɗa ba ita kaɗai ce yake ba, to amma a cikin 'ya'ya kowanne akwai irin halaƙa da yake da shi. Ya halaƙa ki da ita yake a matsayin ki na uwarta kuma ita yarki?
Gaskiya alaƙa ta da ita akwai soyayya, akwai fahimtar juna, akwai yadda. Domin ni kaina takan ce min umma komai, ta ce umma ki min addu'a. Komai in ta min ma abu za ta ce ni ba godiya nake so ba, addu'a ki nake so. Ko abu ta min sai ta san yadda ta faranta min rai. Ko gabanin za ta rasu nan tana ta bacci, na je gurin tafsir na dawo, na zo na tarar ba ta yi aikin da za ta yi na gida ba. Sai na ce baki ba, sai ta ce ai yanzu zan yi bacci na yi. Sai na ce to ba komai. Wallahi ana gobe za ta rasu. Ta yi min wani aiki na alkhairi wanda ba zan manta da shi ba. Ta dinga taya ni ayyukan gida, ban sa ta ba ma. Da yara nake kuma aika waje su kai min wannan, su siyo min wannan, sai in ji duk ta ce kawo, kawo. To a dalilin wannan fuffutan ma da ke mutane suka dinga sun ganta. Ta ce zan je sallar ashan kuwa tun da azumin nan ya kama ba wacce ta wuce ta. Sannan ta yi wanki, ta goge kayanta gaba ɗaya.
Ta ce na gaji da ana ce min ni ƙazama, to ni fa ba fa ƙazama ba ce. Ta wanke kaya ana ta ce zan shiga iftikafi. Ta ce gwara in shiga da tsaftata. Ta ce gwara in shiga da tsaftata duk in wanke kayana. Ta ɗebo kaya ta wanke. Ta ce to an jima. Na ce mata ki bar wa'annan gobe kya ƙarasa. Ta ce a'a, gwara dai in ƙarasa, in na da ƙunshi zan kin ga kan ƙunshi na isa ɗaya. Na ce ba komai. Ta ce za ta sa farar shadda ranar Idi yanda 'yar uwarta ma za ta sa. Ana kawo mata farar shadda tana ta ciwo. Ta karɓi farar shadda ta kalle ta, sai ta wullar da ita. Sai na ce ga farar shadda ga ciwo, da kina ta son a kawo farar shaddan nan ki kai ɗinki. Ta ce ya zan? Na ce yaushe za ki kai ɗinkin? Ta ce gobe. Na ce a'a, yau za ki kai. Ƙarshe dai farar shaddan nan ni dai na ce in an mata wanka a rufa mata a jikinta, a sa mata a jikinta, a raka ta da shi. Hakan kuma aka yi. Na ji daɗi sosai. Na fito na ga al'umman ma'aiki, na gansu, na ga masoya, jama'ar da ban taɓa gani ba a kowace rasuwa, wallahi na gani. Allah ya ba mu itata, Allah ya ba mu itata. Ni ina farin ciki da insha Allahu tana tare da manzon Allah, tana tare da Fadima, tana tare da Sayyidina Ali, saboda masoyiyarsa ce.
Allah ya sa.
Ta ajiye kasidu, ta ce wannan bayan sallah zan yi. Gab da za ta rasu, yaro a maƙotanmu izo isa mata tana gargarar musuwar. Ta ɗago kai ta kalle shi, ta sa ya saka waƙar Imamu na Ali. Duk duniya tana son wannan ƙasida. Ta yi maukibi. Na hana ta, na ce ki tsaya sai an yi tsarin jiki ake shiga jama'a. Ta ce umma da tsari na Allah ya kare ni. Ta ce umma ki min addu'a. Na hana, na hana, lokaci ɗaya na ce ki je ki. Ta kira mai hoto, mai hoto ya zo aka yi mana a nan layin. Ta ja wannan, ta ja wannan. Aminiya ta tsiran su kwana 7, ita ta zo haihuwa ta rasu, muna ta kuka. Ashe sati mai zuwa ita ce ita ma. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya ba mu haƙurin jure rashin ta.
Amin. A taƙaice
Da 'yar uwarta da tana jin mutuwa don kaman 'yan tagwaye suke. 'Yar uwarta kaman 'yan tagwaye suke sosai, ba sa rabuwa. Wallahi kwanciyar bacci duka a haɗe muke. Kwanciyar bacci za ta kwanta, in ce kina kwanciya cikin sauro, kar fa ki samu fa lalura, sai in zo in rufe ta, ko in ɗauko maganin sauro in sa mata, ko in tana ga net ga ta amma ba za ta ɗaga ta shiga ba. Ta ce umma ki daina damuwa da wai lafiyata. In ce wai ke wace iri ce ne? Ta ce ba komai. Wasa da dariya da kowa na unguwa, kowa maza da mata, samari. Nakan ce ke dai ke ƙawar mata ƙawar maza. Na ce kowa naki ne. Masu hotuna unguwan nan babu wanda bata sani ba. Haka ƙanina matarsa ta haihu ta damu ba mu je suna ba, ta dinga kuka. Na ce shirya mu je. Muka ɗinka kayan da za mu yi fitar maulidi, ba mu yi maulidin ba. Muka saka wannan kaya muka je gidan ƙanina. Aka yi ta hotuna, aka yi ta hotuna. Abinta na ƙarshe da na riƙe, sai muna cikin aikin azumi kawai sai ta ce min, ta zo ta gaya min a kunne na, ta ce umma zan je abin nan ɗin shan ruwa na Malam Abba, wannan Malam Abba mai salati.
Mai kirari.
Sai na ce a'a, amma gab da shan ruwa za ki tafi? Ki bari mana a sha ruwa. Sai ta ce ai yanzu ake zuwa, ai mu 'yan da'iran mu ne kuma mu ne 'yan gaba da da'irar. Na ce to Allah kiyaye. Tai maza ta je ta shirya, ta yi wanka, ta shirya, tana shirya ta dawo. Sai na zo zan shiga ɗaki, sai na ga muka yi karo. Ashe to dama in dai ta yi kwalliya sai ta ɗauki waya, sai ta ta yin ƙasida, tana ta bi, tana ta bi, sai kuma ta watsa. Ina gani na ce da wannan shigar za ki je da hijabi, ba za ki kwalliya ba? Sai ta ce min ba komai, ai wannan ma na yi kyau ko?
In ta sa kaya sai ta gaya min na yi kyau, ko ta ce wannan zan sa? In ce i. Sai ta ce yanzu zan dawo. Na ce to. Nan da nan zan dawo. Na ce to. Ta je ta dawo. Ta zo bata ci komai ba. Na ce ina kayan wannan ɗin gurin taron? Ta ce min ai a can na ci. Ta ajiye lemo, na ɗauka na ɗan sha, ta ce shanye. Duk sanda ta je maulidi ta dawo sai ta zo ta ajiye min duk abin da ta samu. Na ce Allah saka da alkhairi. Ta ce ni dai wai ni ne miki wani abu? In ce babu abin da wallahi kika yi min, in ma kin min na yafe miki. Sai kuma ta zauna ta dinga yi min kuka. Na ce to kukan na menene? Kukan na menene? Na ce kin ce min ne miki wani abun ko kin min? Na ce babu abin da kika yi min, in ma kin min na yafe miki. Ni dai babu abin da zan ce da yarinyar nan sai dai Allah Ubangiji ya ji kanta, yi mata tukuici da gidan aljanna. Allah ya haɗa ta da shugaba. Allah ya haɗa ta da Nana Fadima. Allah ya haɗa ta da Sayyidina Ali. Masoyiyar Sayyidina Ali ce, masoyiyar Sayyidina Ali ce sosai, masoyiyar Nana Fadima ce. Ta ce ni annabi sak. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi kowa da izo gurin nan domin ta. Na gode, ba abin da zan ci. Na gode.
To Allah Ubangiji ya gafarta mata. Allah ya bada haƙuri. Allah ya bada haƙuri.